Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mana taruwa a wannan wurin, a wannan ranar, a wannan lokacin. Duk inda ka ji an ce wani wuri na da albarka, ko wani lokaci na da albarka, ko wani rana na da albarka, to dangane da abin da ya faru a wannan wajen ne. Wannan shi ne ya sa Ka'aba ko garin Makka ya fi ko ina albarka saboda Ka'aba. Shi ne ya sa garin Madina ya wuce ko ina har da Ka'aba albarka, tun da gangan jikin manzo Allah na wajen. To duk inda aka ce annabi na nan a wurin, wannan wurin ya fi kowane irin wuri tsarki da albarka. Ko kokonto babu shi, manzo Allah yana tare da mu a wannan wurin, domin an yi salatin manzo Allah a wannan wurin babu adadi daga zama wannan wurin. Bar da salatin aka buɗe wannan taron, taro wanda yake mai albarka. An haɗa taro da niyyar neman albarka, kuma Allah shi ya haɗa shi, ba wasu suka haɗa shi ba. Shine na fida'in mahaifiyarmu Baba A'i, 40 ɗinta aka haɗa da taron maulidi, wanda duk shekara ana yin wannan maulidi kusan wajajen irin wannan yanayin. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya haɗa shi tare da waɗansu suna ganin kamar taron biɗa, taron 40 biɗa ne ko wani abu ne mara kyau. Ba haka bane. Biɗa, kalmar biɗa a cikin addinin Musulunci yana nan, ba zai ɓace ba, tunda manzo Allah ya yi magana a kai kuma akwai shi din. Amma sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka sani, ya riga ya ije biɗa, kuma malamai sun bibi biɗa sun kasa shi zuwa gida biyar, amma asasinsa zuwa gida biyu: biɗa hasana da biɗa sayyi'a. To in har haka ne, yin addu'a 40, wato addu'an 40 ɗin ba shi ne bid'an ba, sai an kai kwana 40 a yi mamaci addu'a shi ne bid'a. Ban san ko an fahimci me nake nufi ba. Domin yi ma mamaci addu'a, Allah ba ya ce sai an kwana 3 ba ne, bai ce sai an kwana 7 ba, bai ce kuma sai an kwana 40 ba. Abinda Allah ya ce kawai: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu watlu ma harrama rabbukum alaykum wa alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa wassayna al insana biwalidayhi husnan. Saboda haka abinda Allah ya ce shine kullum kai sallah, kai ma mamacinka addu'a, sallah biyar. Kaga ashe in ka bari sai ya kai kwana 40, lokacin da kai biɗa kenan, ko ba haka bane? Kullum ai yanzu ne masu karanta Muhammadu basharun walaysa kal bashari bal yaquti bainal hajari. Kawai an haɗa suna ne da mutum. Allah ba, Allah bai mana izini ba, Allah bai mana labana ba kan mutuna annabi sai shekara ɗaya yayi. Wannan babu kyau. Sai maulidi ne, sai shekara ne naka tuna annabi. Tuna da baka tuna annabi ba, sai ka tuna wa babanka ko mamanka. In ka tuna su baka ga annabi a cikin su ba, to baka tuna annabi ba. Ai don kakka manta da annabi ne aka shar'anta maka kiran sallah. Sai ka ce kai ɗaya kake sallah, sai a ce to zo kai sallah, sai ka yi kama. Za ka kira annabi ko ba za ka kira ba? Sai ka ce a ai mace ne, ba an ce ba sai ta yi kama. Sai a ce to ta yi sallah. Za ta yi tahiyya ko ba za ta yi ba? Za ta kira annabi ko ba za ta kira ba? Saboda haka babu maganar mantawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama kullum aka ganka, wato ma'ana willat naka gaba ɗaya abin da ke cikin ka annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma murnar maulidin da muke yi saboda haihuwa samuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, murna ne na mu tunatar da junan mu kawai, mu junan mu barka da murna da kuma irin abin da Allah ya mana. Allah fa saboda ya girmama annabi, duk inda zai faɗi annabi a matsayin bawa, sai ya faɗi cewa bayi su san na yi musu alkhairi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Sai ya ce mene? Wala yaj'al lahu iwajan. Alhamdulillahi, godiya ya tabbata ga Allah. Kaga sai da ya maka shi godiya saboda ya ba annabi littafi. Yace subhanallazi asra bi abdihi laylan, sai da ya tsarkake kansa don ya faɗi da Isra'i da Mi'raji manzo Allah. Kuma ya ce mana laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum.